Muka ce in ka ji wa iz, yana nihin uzkur iz ko uzkur hina, ka tuna lokacin da. Kenan izkin nan a matsayin zarf yake, kenan mansub ne ala zarfiya, amma fi mahallin nasb yake tunda shi mabni ne. Wa idh ibtala, ka tuna yayin da ibtala, ibtala shine ya jarraba. Wa ya jarraba? Aka ce ibtala Ibrahima, ya jarrabi Ibrahim. To wa jarrabe shi? Rabbuhu. Kenan nan an kaddamar da maf'ulun bihi kahin fa'ili. A ka'ida ta larabci kuwa za a yi fi'il, fa'il, maf'ul. To anan sai aka yi fi'il, maf'ul, fa'il. Aka ce idibtala, maimakon a ce rabbuhu sai aka ce Ibrahima rabbuhu. To wa ya fahimci saboda me aka yi wannan? Ba ce wa idibtala rabbuhu Ibrahima ba, sai aka ce wa idibtala Ibrahima rabbuhu. Hmm? Ha? Sai an yi bayani ko? Wa idibtala Ibrahima rabbuhu. Saboda in ana so a yi amfani da damiri na hukin nan, shi damiri galiban zai zo kan abin da aka riga aka ambata. Da ba ambace shi ba aka kawo damiri, abin zai zama akwai wani nau'i na yanzu in za ka yi un pronom qui remplace un nom, ai kenta sai ka ambaci le nom sannan ka kawo pronom. Kenan wannan hukin da aka sa rabbuhu, ai hukin matsayin Ibrahim ne. To ba ambaci ba Ibrahim aka ce hukin, magana za ta zo da iskali. Mun gane ko? Kenan ba sai an kawo suna bayyananne sannan za a kawo pronom qui fait allusion à ce nom. Shine wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu. Tunda an sa rabbuhu, ana amfani da hu wanda ke da alaka da Ibrahim. To kenan ya dace a kawo Ibrahim kin kahin a kawo hukin. Shi yasa an ka kawo Ibrahim kin kahin rabbuhu. Amma a rutuba, inda a tsari ne na maganar larabci, da fa'ili wanda shine rabbukin shine zai zo bayan fi'ilin sannan maf'uli. To amma kasancewar ya ɗauki damirin da yake komawa ga Annabi Ibrahim, sai an ka jinkirtar da shi don ya zo da damirin su zo tare. Mun gane aiko? Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu. To kaga nan in baka san nahawu ba, kana iya cewa idh ibtala Ibrahimu, to sai ka ce mi? Yanzu ka ce wa idh ibtala Ibrahimu rabbahu, maganar ba ta yi kyau ba. Ba a faɗin haka. Mummunan ma'ana ce ma. Akwai wanda suke ce ma ma'anar ma tana iya hidda ka daga musulunci in ka kudurce wannan ma'anar. Mun gane ko? Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu shine daidai. Ka tuna lokacin da Ibrahim, Annabi Ibrahim, ubangijinsa ya jarrabe shi. In za ka yi traduction ta kusan abin da aka rubuta, bi kalimatin, da waɗansu kalmomi, ai ikhtabara Allah Ibrahim bi awamira yaf'aluha. Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim da waɗansu umarni da ya kamata ya aikata, da kuma wasu hani da ya kamata ya hannu da gare su. To wannan Annabi Ibrahim kina Allah ya jarrabe shi ne da wasu kalmomi. Mun gane ko? To shi Annabi Ibrahim ya ci jarraba ko bai ci ba? Shi ne Allah ya ce fa'atan mahunnu, kuma sai cika. Ya cika umarnin da aka mishi. Duk abin da aka mai umarni ya cika shi daidai. Shi yasa a cikin suratul misunanta wan najmi ko? Suratul najmi aka ce wa Ibrahim alladhi waffa, da Annabi Ibrahim wanda ya cika, wanda ya cika duk abin da aka dora mai na yauni sai da ya cika. To sai shine fa atammahunna, sai ya cika wannan umarni da aka masa. Sai Allah da ya cika wannan, qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Sai Allah ya ce mishi to ni zan sanya ka jagora ga mutane, shugaba, abun koyi ga dukkan mutane. Zaka zamanto abun koyi ga mutane. Mun gane ko? Mutane, ka zamanto abin koyi ga mutane ko? Kace yaktaduna bik, Wa Ibrahim huwa Abul anbiya, shi Annabi Ibrahim shine baban annabawa, ana kiran shi da wannan suna. Yace fa kullul anbiya min naslil menene auladihi Isma'il wa Ishaq. Dan kusan dukkan annabawa na bayansa da aka samu to daga zuriyarsa ce. Dukkan wannan annaba na Banu Isra'il daga ɗan shi ne Annabi Ishaq aka biyo Annabi Yaqub. Sannan annabin ƙarshen zamani daga ɗan shi guda Annabi Ismail, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga wannan Annabi Ibrahim duk inda ka biyo sai ka a wajen daraja ta abun ga sai annabawa na ƙarshen zamani duka sai sun kai nasaba da a gare shi kenan.
Kuma ba tare da yawan aihuwa ba. Kuma ba tare da yawan aihuwa.
Yawwa, kuma ba wai ya samu ɗiya da yawa ba ne. To abin da ya gadar mashi da wannan shine umarnin da Allah ya bashi duka ya cika. Mutum ne wanda masha Allah.
Wajen yanka yaro nan nashi ai ba.
Yawwa, yana daga cikin shine malamai suke cewa wannan kalimatin fa atammahunna su menene da menene aka ce dukkan umarnin da Allah ya mai Annabi Ibrahim baya gardama. Duk umarnin da Allah mai ko kwankwanto baya yi, ko ezite bai yi ne yake. Wanda za a ce baya aihuwa har ya tsufa, kama a ce ma yanzu mutumin da ya kai shekara 80 bai taba aihuwa ba, ya roƙi Allah, Allah ya ba shi ɗa guda ɗaya, sai Allah mai umarni ya yanka ɗan, sai ya ɗauki wuƙa ya je zai yanka shi. To wannan wani irin imani ne?
Na ƙololuwa.
Ha?
Na ƙololuwa ne.
To shine malamai suka ce duk wani umarni da aka ba Annabi Ibrahim sai da ya cika shi. Wasu malamai sun ce akwai abubuwa 10 da aka umarce shi da su, duka ya yi su. Akwai abin da ya shahi tsarkake jiki, aske gashin baki, asuwaki da kurkure baki da shaƙa ruwa ga hanci da sakin gashin kai da yanke da aske gashin mara da na hamata da yanke akaiwa da kuma yin kaciya. Abubuwa nawa ko? 10 ko? Wasu suka ce su ne, wasu kuma suka kara suka ce dukkan abin da aka umarci Annabi Ibrahim, kasance ya yanka ɗansa, kasance ya yi kaza, duka kuma ya yi su. Kun gane ko? To wannan cika wannan alƙawulla da ya ta yi, duk abin da aka ce yayi yana yi, shine Allah ce to ni zan sanya ka jagora. Mun gane ko? Da aka ce za a sanya shi jagora sai ya ce min qala wa min dhurriyyati, sai ce Allah to ka sanya wannan jagoranci hal a cikin zurriyata. Kaga shi yanzu ya riga samu jagoranci ko? Sakamakon mi? Sakamakon ya ci jarraba.
Jaraba da yake ci ko?
Kisa kenan wanda ya cancanci ya zama jagora akwai abubuwa da ya kamata ya siffantu da su. Kamar nan Allah ya nuna mana cewa kahin a naɗa Annabi Ibrahim jagora sai da aka yi testan shi, sai da aka mishi mi, sai da aka mishi examen. Yanzu da ya ci examen sai aka yi nomen shi, aka mishi decree, ya zama manzo annabi. Mun gane ko? Saboda ya cancanta. Kenan kaga nan promotion in menene aka yi? Kalite ne, mutane ne masu daraja, daraja ce ya zo da ita, sai aka ba shi matsayi ya zama mi, ya zama jagora, ya zama shugaba. To shine da aka naɗa shi shugaba, shi kuma sai ya ce wa min zurriyati, Allah ka sanya jagoranci a cikin zurriyata. Yana faɗin haka sai Allah ce la yanalu ahadi zalimin, shine qala la yanalu ahadi zalimin, la yanalu ahadi ai alfadl, ya ce ai wannan falala ta jagoranci ba ta shahi azzalumai ba. Kenan ya nuna ma Annabi Ibrahim cewa da a cikin zuriya Annabi Ibrahim duk wanda suka zo da zalunci su ba su cancanci mi ba, ba su cancanci jagoranci. Don haka zama azzalumi yana ɗaya daga cikin siffar da za ta hana a ba mutum jagoranci. Duk wanda ke zalunci, kuma babban zalunci shine mi, mafi girman zalunci shine mi, shine shirka. Inna shirka la zulmun azim. Don haka baya cancanta a ba mushriki jagoranci.
Don saboda zalunci, mafi girman zalunci shine ka haɗa Allah da wani. To in ka zalunci Allah dan baka zalunci sauran duniya ba, sai ka kasa zama azzalimi. Shine Allah ya ce la yanalu ahdi zalimin, ai alƙawali na bai shafi azzalumai ba, ba zai shafi azzalumai ba, su ne wanda suka zama kafirai. Shi yasa addinin musulunci kafiri bai jagorantar musulmi. Kun gane ko? Kafiri bai jagorantar musulmi sai in an shiga wani hali ne na bayan da za a yi, amma in dai da iko ba a barin kafiri ya jagoranci musulmi. To ina ganin za mu dakata ko in mun zo sai mu tashi wa idh ja'alna al-baita mathabatan lil nasi wa amna. Nan dai mun fara kissar cewa da Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam Allah ya mishi jarraba kuma ya ci jarraba. In Allah ba mu iko za ku ga kissoshi na Annabi Ibrahim su ma masu maimaituwa ne. Ya yi gwagwarmaya da mahaifinsa da mutanensa, sun yi yunkurin kashe shi, sun hura wuta za su jefa shi ciki, suka ga ba su iya ɗaukar shi su kai shi kusa, tunda wutar ta yi zahi ba iya matsa. To su kuma yanzu ba su san yadda za su tashi ba, sai aka kirkiro majaujawa. Akwai wani abu da za a ja, in an saki sai a afka shi can. Shi ma wannan duka sakamakon imanin shi da Allah. Da haka wannan kissoshin Annabi Ibrahim kissoshi ne masu mahimmanci gaske, wanda za su koya mana tawakkali da Allah da kuma jajircewa akan gaskiya, wanda wannan shine zai sa ka ci nasara a duniya, ka ci nasara kuma a lahira. Allah sa mu gane. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.